Wannan matashin da kuke kallo shine Abdul Kamilu Ado, matashi mai shekaru 30, wanda ya ci zaɓe matakin ƙasa Najeriya ba tare da ya yi yaƙin neman zaɓe ba ko da na kwana ɗaya, kuma ya yi takara ne na kwana 2 kacal. Ya samu wannan nasara ne a jihar Kano. Tun da farko mahaifin wannan matashi, wato Kamilu Ado, shine ya fito takarar ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Wudil da Garko, wanda ya fito a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wanda kuma ya yi yaƙin neman zaɓensa, ya yi dukkan shirye-shiryensa na neman takarar kujerar waɗannan wurare. Wanda kuma cikin ikon Ubangiji zaɓe ya rage kwana 6 aiwatar da shi, Allah ya karɓi rayuwar mahaifin nasa, wato Kamilu Ado. Wanda kuma bayan rasuwar mahaifinsa ne kwana 6 kafin zaɓe, bayan an yi sadakar uku ya rage kwana 2 a gudanar da babban zaɓen Najeriya, aka bayyana wannan matashi Abdul Kamilu a matsayin wanda zai cike gurbin mahaifinsa da takarar wannan kujera ta majalisar tarayya na Wudil da Garko da yake nema. Inda wannan ne kwanaki 2 da yake a matsayin ɗan takara wanda bai fita yaƙin neman zaɓe ba, amma yana kan kujerar ɗan takarar majalisa. Wanda kuma bayan an gudanar da zaɓe ranar 25 ga wata, ranar Asabar, aka ayyana sunansa a matsayin wanda ya samu nasarar lashe kujera mai wakiltar Wudil da Garko a majalisar tarayya. Kafin zuwan wannan nasarar tasa, matashi Abdul ya kasance malamin addini kuma wanda ya karatu ya kai har matakin masters. Wannan kujera dai da Abdul ya samu nasarar ɗarewa, kujera ce da take da matuƙar wahala wajen samun ta, domin kuwa sai mutum ya bi matakai daban-daban masu tsauri, masu nisan gaske kafin ka kasance a matsayin ɗan takara na wannan kujerar har Ubangiji ya baka sa'a. Sai gashi ba tare da gudanar da wani yaƙin neman zaɓe ba, Allah ya mallaka masa kujerar majalisar tarayya a Najeriya mai wakiltar ƙaramar hukumar Wudil da Garko.